A gaba na gaba, managing lokaci. Ai babu abin da ke da tsada a rayuwar ɗan adam kamar lafiyarsa da lokacinsa. Awa 24 nan, idan Allah ya albarkaci lokacinka, babu abin da ba za ka iya yi ba. Dole ka rage lokacin bacci, dole ka rage lokacin wasa, dole ka rage lokacin yawace-yawacen da bai zama dole ba. Ƙur'ani idan ka ɗauka ka ce za ka haddace shi, ko da kullum aya uku kake ɗauka zuwa guda biyar, bayan shekaru za ka zama mahaddacin Ƙur'ani, Alaramma ko magwani. Duk abin da aka fara, insha Allah akwai da za a gama shi, inda akwai rai da lafiya. So shawari na gare ka, you have to deploy time utilization, shine kar ka yadda kai asarar lokacinka. Na biyu, time management. Ka yi ƙoƙarin raba komai lokaci. Akwai lokacin karatun addini, lokacin karatun rayuwa, lokacin zumunci, lokacin neman abinci, lokacin bacci. Na uku, time prioritization. Ka gane abubuwan da suka fi muhimmanci a rayuwarka, ka ba su lokaci. Wanda ba dole ba, ka watsar da su a yanzu har sai ka gama da wanda suka fi muhimmanci. Fiqhul aulawiyat. Dole zama ka gane menene aulawiyya naka, yana da matuƙar muhimmanci. In kai wannan, awa 24 is more than enough ka zama mahaddacin ƙur'ani, masanin tafsirin ƙur'ani, wanda ya iya kira'o'in ƙur'ani, kuma gogaggen injiniya mai PhD a kowane fili. In a academia kake, har ka kai ƙololuwa, dukka awa 24 cikin sauƙi za ka yi a cibin wannan, saboda akwai misalai sun fi guda 1000 a duniya.